Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 13. Z. Kiran Fati ne ya tashe ni daga bacci da sassafe around 6:15. Bestie, kin ga sabon exams timetable da class ya tura a group? An canza timetable ne? Na faɗa idona a rufe don bacci bai ishe ni ba. Jiya ni da kaka ba mu kwanta da wuri ba, mun tsaya mai da magana. Z, exams fa ranar Wednesday. Na shiga uku ne Fati, yaushe na gama wani mun za a kawo mana exams jibi dan Allah? Buɗe idona na yi, na tashi zaune. Exams ɗin mu sai Monday mai zuwa, shi yasa ma na ce ba zan fara karatu ba sai wannan satin. Wai da gaske jibi za a fara exams ba Monday ba? Ai wallahi bestie, ki tashi ki fara karatu. Ni yanzu ban san ya zan yi ba. Baby ba zai ɗaga mini ƙafa ba, ba ni da lokaci. Ai kam dole ki yi karatu Fati. Duka test ɗin da muka yi wannan semester fa babu na kirki. Wallahi ba na son samun spill over bestie, na gaji da boko. Dariya ne na cire wayar daga kunnena, na shiga group ɗin class ɗin mu don na duba sabon timetable ɗin da aka saka. Ai kuwa da gaske ne, an mayar da exams ɗin mu Wednesday. Allah dai ya sa damuwar da ke raina ya iya bari na ne karatu. An jima zan kira Baffa Adamu na masa magana kamar yadda kaka ta ce. Duk cikin baffanuna dai shine yake da ɗan sauƙin kai, kuma zan iya cewa ba shi da kwaɗayi. Shi yake bin Baffa Lawali, amma saboda ya fi Baffa Lawalin wadatar zuci da kuma rufin asiri, sai zamana Baffa Lawali ke bin sa sese sese kamar wani ƙaninsa. Baffa Lawali dai kwaɗayinsa ya sa girmansa da matsayinsa na babba a gidan ya zube, ya zamana ko magana za a yi zaka ji ana cewa bari a ji ta bakin babban Katsina tukunna. Ina ganin course ɗin da za mu yi ranar Laraba, na tashi na fara binciko cikin shirgin handout ɗina, ina neman handout ɗin course ɗin. Gaskiyar shine ba zan yi wasa da karatuna ba. Daga wannan exams ɗin final year za mu shiga. Ko za a hau sama a faɗo dai, su Baffa Lawali ba su isa su hana ni ƙarasa karatuna ba. Iskanci, babu ko ƙwandalarsa a ciki fa, amma ya biya saka mini ido. Wai na kama boko bana son yin aure. Koyaushe na faɗa masa haka? Oho. Ina fara karatun ko nisa ban yi ba. Da na je ina kiran enzymes da enzyme, na rufe handout ɗin na fito waje don ciki na sai ƙugi yake dama tintini. Na samu kaka a ƙofar ɗaki tana gyara waken suya, wai awara za ta mana da rana. Da a hayyaci na nake da cewa zan yi ta dakata na zo na yi mata recording, amma sai na wuce ta na shige ban ɗaki. Batun kashe maganar Alhaji Nafi'u da kuma exams ɗina nake, ba batun ɗaukan content ba. Ina da recipe awara a channel ɗina, na haka ba sabon abu ba ne balle na ce zan ɗauka. Lokacin da na fito yara sun fara shigowa za su ci ɗumame, gaba ɗayansu babu wanda uniform ɗinsa ke wanke. Wai fa yau safiyar Monday kenan. Amma ji yaran nan da dauɗa kamar an koro su daga bola. Dole Baffa Lawali ya yi ta zuba 'ya'ya mana, tun daga kaka Altine nan za ta ciyar masa da su. Ga su nan ƙananan duk safiya za su yi zuga su shigo mana, sai kaka ta ba su ɗumame ko kunu sun karya kafin su wuce makaranta. A baya har kuɗin tara take ba su, yanzu ne ma ta daina. A hakan idan yaro ya yi mata kukan ba shi da kuɗin tara, haka za ta shiga ɗaki ta ɗauko ta bashi. Kar ku ce abincin safiya kawai suke zuwa ci, da rana idan ba su ƙoshi ba kaka ce wajen zuwan su su yi mata kuka ta buɗe tukunyarta ta ba su. Inda a ce kaka tana da baƙin hali na ko, to da ko kukan mutuwa yaran nan za su yi sai dai su mutu, amma ba zan ba su abinci ba. Ubansu da ya zubo su duniya ya ciyar da su su koshi, amma kaka akwai ta da kawaici da tausayi. Yanzu za ta fara wa'azin wanda ka ciyar ai shi ne naka, wanda ka ci a cikin ka kashi ne. Shinkafa gwangwani biyu don ni da ita dai zai ishe mu, amma idan kaka za ta dafa shinkafa sai ta dafa mudu guda, gwangwani 8. Idan kayan abincinmu ya fara karewa ne zaka ga tana dafa gwangwani huɗu ko shida. Idan yara suka shigo sashen mu da rana aka ce babu abinci, to sun san ni Ziyada ce na yi girkin a ranar. A da can baya maman Suwaiba ta taɓa kawo yaranta Ummiyo da Zainabu wai su riƙa kwana da mu. Ai tuni na kore su, na ce ɗakin ba zai ishe mu ba. Kaka ta ce na bar su a shimfiɗa musu wata ƙaramar katifa a ƙasa su riƙa kwana. Na ce wallahi bata isa ba. Idan ta ce sai sun zauna a ɗakin, zan bar gidan na koma Kaduna wajen ummana. Daga jin haka sai ta haƙura ta ce wa maman Suwaiba ba za ta karɓi yaran ba. A hakan sai da suka yi ta ganin baƙin kaka. Wai mu biyu mun kane kane a ƙaton ɗaki. Oho dai ba za su zo su takura mana ba. Ina ganin yadda yaran suka yanyame abincin da kaka ta zuba musu suna ci kamar wanda suka yi 48 hours ba su ci abinci ba. Na ja tsaki na shige ɗaki, yunwar da ke ciki na ma na ji ya koma. Ga munafikin ubansu ya je ya ciyo bashi a gurin Alhaji Nafi'u, yana so ya musguna wa rayuwata ta ƙarfi.
Wallahi idan kuka tambaye ni wace sana'a Baffa Lawali yake har ya auro mata uku, ban sani ba. Gara Baffa Zakari, gadi yake a banki. Baffa Adamu da ke Katsina ɗan kasuwa ne, yana siyar da su hatsi da masara. Baffa Mamman non academic staff ne a ABU, shi kaɗai ne cikin su ke karɓan salary. Shi Baffa Lawali da can muna yara na san dai yana gyaran takalmi da jaka a kasuwa. Daga baya har wankin hula yana yi, ya zo kuma wai ya fara dillanci. Ƙarshe dai kame kame kawai yake, ba shi da sana'a guda ɗaya da yake, shi yasa kullum cikin cin bashi yake da kuma maula. An ce kakana Malam Haruna manomi ne sosai, da noma ya sayi babban fili ya gina gidan da muke ciki. A ƙarshen rayuwarsa jinya ya hana shi yin noma, ya yi jinya sosai don kaka ta ce ya kusa shekara 6 yana kwance kafin Allah ya masa rasuwa. Ya rasu ya bar gonakai da yawa, amma duka yaransa sai suka siyar suka ƙi yin noma. An ce manomi baya rasa abin da zai ci. Tunda kuwa suka ce ba za su yi noma ba, shikenan suka ƙulla alaka da bauta kafin su samu abinci. Hakan kuma akwai wahala, musamman ga mutum kamar Baffa Lawalli da zuciyarsa ta riga ta jima da mutuwa maras. Har ɗaki kaka ta kawo min ɗumame ganin ban fito ba. Na karɓa na fara ci, ko taste ɗinsa bana ji saboda zuciyata a jagule take. Wajajen ƙarfe 10 na kira Baffan Katsina na gaishe shi. Kafin ma na fara masa bayani sai ya ce mini yana kasuwa, wai sun yi magana da Baffa Lawali tun jiya, a ƙarshen sati zai shigo Zaria a zauna a tattauna maganar. Na sauke nan nauyar ajiyar zuciya bayan na kashe wayar. Ba zai fasa ba, ba za su haɗe min kai su ce za su bayar da ni wa Alhaji Nafi'u ba. Wannan zaluncin ba zai yiwu ba. Dad, Junior ya kira ya nufo shi da gudu. "My birthday boy," Jalal ya faɗa yana shafa gashin kan yaron. Gobe ne birthday ɗansa Muhammad Junior, kuma antinsa Janan ta shirya masa birthday party da yamma. Of course sai da ta billing ɗinsa kuɗin party. "Mom za ta zo gobe." "Your mom?" Ya tsare yaron da ido, don in dai mom ɗinsa Cassandra yake nufi to abin da mamaki. Tunda ya yi mata faɗa ranar ba su sake magana ba. Junior yana da waya. Of course an yi customizing wayar saboda ta zama kids friendly. Kuma daga wayar Jalal akwai application da aka saka masa, zai iya shiga cikin wayar Junior ya dinga monitoring duk abin da ake da wayar. Musabbabin bashi wayar ma saboda ya samu damar magana da Kasi ne a duk lokacin da yake so, amma Hajiya ta saka masa screen time, don haka duk dare wayar tana wajenta, sannan ba ta barin sa ya tafi da ita school. "Cassandra za ta zo gobe?" Ya sake tambayar yaron to be sure. "Yes," yaron ya gyaɗa kai cike da farin ciki. "She promised me she'll come for my birthday." Jalal ya shafa fuskar yaron ya ce, "That's good." Cassandra da ya sani ba za ta bar business ɗinta ta zo Nigeria saboda birthday ɗinsa ba, amma baya so ya ɓata wa yaron rai, shi yasa ya yi shiru. Wucewa ya yi ɗakin Hajiya ya gaishe ta, sai kuma ta tambaye shi yana da labarin Cassandra za ta zo gobe. Baya so ya nuna mata bai sani ba, sai ya ce mata eh, ya sani. Idan Cassandra bata zo goben ba, ya san ƙaryar da zai faɗa mata. Hajiya ta ce, "Allah ya kawo ta lafiya." "Amin," ya amsa ƙasa ƙasa. Jin bata sake cewa komai ba sai ya miƙe ya fita. Yana shiga ɗaki suit ɗinsa kawai ya cire ya ajiye a kan gado, ya zauna a gefen da ya ajiye suit ɗin ya shiga kiran lambar Cassandra. Jin bata ɗauka ba sai ya yi tsaki ya ajiye wayar, ya cire kayansa ya shiga banɗaki ya yi wanka. Bayan ya fito sai ya saka comfy black shirt da grey wando, ya sake jawo wayarsa sai ya ga ashe Kasi ta tura masa sako ta email ɗinsa. Yana buɗewa sai ya ga tiket ɗin jirgi daga London zuwa Abuja tare da gajeren sako wai ya turo mata direban da zai zo ya ɗauke daga Abuja ya kawo ta Zaria. Da gaske kenan za ta zo ɗin, gara ta zo ɗin saboda su samu damar tattauna alƙiblar aurensu. Sake duba time ɗin da flight ɗinta zai sauka yayi saboda an jima idan zai fita sallah ya faɗa wa direbansa zai je Abuja gobe. Washe gari kuwa shi ya tuka kansa zuwa ofis saboda ya aiki direbansa Abuja. Lokacin da zai fita sai da yi wa Junior alkawarin zai dawo da wuri saboda birthday party ɗin da aka shirya ƙarfe 4 ne. Zuwa ƙarfe 11 na safe, sakatariyarsa ta masa maganar meeting da yake da shi da Chef Jonah. Chef Jonah, wanda ake kira da Chef Joxy a social media, shine chef ɗin da Jalal ke sanya masa aiki a restaurant. Bayan ya ba wa sakatariyarsa go ahead akan ta shigo da shi, sai wani ɓangare na zuciyarsa ya tuno masa da Ziyada. He did the right thing da bai ɗauke ta aiki ba, ya sake jaddadawa kansa. Chef Jonah ne ya fi dacewa da restaurant ɗinsa in dai har yana son wajen ya bunƙasa da kyau. Chef Jonah ya fi Ziyada yawan experience, ya yi aiki a manya-manyan hotels da ke Kaduna, ya yi aiki har a Government House da ke Jos a matsayin assistant chef. Chief Financial Officer ɗinsu wato Mr. Munir ne ya recommending ɗinsa saboda ƙwarewarsa a national da international cuisine. Chef Jonah yana kan nuna masa sample ɗin menu da za su yi amfani da shi a restaurant ɗin, amma ƙwaƙwalwarsa sai maimaita masa maganganun Ziyada yake, particularly wajen da take cewa, da kake cewa idea ta bata dace da restaurant ɗinka ba, kada ka manta ba ni na kawo kaina nan ba, Hajiya ce ta nuna tana so na yi aiki a nan saboda ta yarda da ni.
Idea ɗinta na da kyau, amma for a small scale restaurant, ba irin wanda suke son buɗewa ba. He's right, aiki da Chef Jonah shine daidai, ba wai aiki da Chef Z ba, ya sake faɗa wa kansa. Ganin hankalinsa ya rabu biyu, sai kawai ya sallami Chef Jonah akan za su sake zama, akwai inda zai je. Ɗan uwanka is more open to new ideas, ya tuno kalaman Hajiya. Tunani ya fara, idan Jamal ne, wanne zai ɗauka? Bai samu ya shigo gida da wuri ba sai ƙarfe 5 saura. Bai so haka ba, ya so a ce da shi aka buɗe fatin. Already yara sun cika gidan, sai wasannin su suke yi. Hannunsa ɗauke da gift ɗin da ya siyo, ya nufi wajen da Junior ke tsaye yana magana da wasu yara. "Dad!" Ya zo wajensa da gudu. Jalal ya ɗaga shi sama yana ba shi haƙuri kan bai zo da wuri ba. "Look, Mom ta zo," ya nuna masa inda Cassandra ke tsaye tana waya. Kallon wajen da ya yi sai ya yi daidai da juyowarta. Tana ganin sa ta fara tahowa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ajiye Junior ya yi, wanda ya karɓi gift ɗin hannunsa, ya yi wajen abokanansa da gudu. Kallon shigar da ta yi yayi yana girgiza kai, yana fatan Allah ya sa dai Hajiya bata ga shigar nan ba. Ba tare da ta cire wayar a kunnenta ba ta ƙaraso wajensa, sannan ta kashe wayar ta faɗa jikinsa. "Come, let me kiss you." Ta tallafo kansa, ya buɗe baki kenan zai ce mata akwai yara a wajen. Ta haɗe bakinsu ta fara masa deep kiss har sai da ya breaking kiss ɗin da ƙarfi ya ɗan tura ta. "J-Love, you know I fucking miss you." "Kids," ya mata nuni da yaran da ke wasanni a wajen. Ta bi shi da kallon ko oho. Wuce ta yi zai shiga cikin gidan, ta riko hannunsa tana faɗin ta yi missing ɗinsa sosai. Suna shiga falo, hannunsa riƙe cikin na juna, suka samu Hajiya da wasu mata guda biyu suna magana. Jalal ya saurin cire hannunsa daga na Cassandra, amma ita sai ta ki sake shi. Gaishe da Hajiya yi da bakin nata, yayin da Kasi ta yi ko oho bata gaishe su ba. Hajiya da ranta ya ɓaci da shigar da Cassandra ta yi, ta ce mata ba za ta gaishe da bakin ta ba ne. Sai a lokacin Kasi ta miƙa musu hannu tana faɗin, "Hi, I'm Cassandra, but you can call me Cassie." Matar da Cassandra ta miƙa wa hannu ta kalli hannun, ta juyar da kanta gefe ta haɗe rai. Daga yanayinta ka san daga gidan sarauta ta fito. Ɗaya matar ce ta kalli Jalal sannan ta ce, "Hajiya Laila, na ɗauka sirikar taki daga tsatson Turawa masu daraja ta fito. Ashe ragowar kulob ce." Ba Hajiya Laila kaɗai ba, shi kansa Jalal ya kaɗu da maganar da aka faɗa. "What are they saying?" Cassandra ta tambaya saboda ta tsargo da yadda suke kallon ta. Hajiya Laila ta cize leɓe tana jin wani zafi na taso mata daga can ƙasan zuciyarta. Tun ɗazu da Kasi ta sauko daga ɗakin Jalal da shigar nan, Hajiya ta ce mata ta koma ta canja don bai dace ta shiga cikin yara a haka ba, ashe bata canja ɗin ba. Jalal bai ce komai ba, ya wuce su ya haura sama. Kasi ta bi bayan shi tana tambayar sa me matar nan ta faɗa, amma bai kula ta ba. "Jalal," ta kira shi da sigar da take kiran cikakken sunansa. "Hey, I'm talking to you," ta faɗa da ɗan ƙarfi tana riƙe hannunsa ganin zai wuce ta ya shiga banɗaki. "Take a look at what you are wearing, Cassie." Kallon kanta ta yi tana ganin rashin aibin suturar da ke jikinta. Tun da ta shigo Najeriya take ta faman shafa sunscreen saboda zafi. "What's wrong with what I'm wearing?" ta faɗa tana kallon sa galala don bata ga laifin shigar ta ba. "Everything's wrong with it, Cassandra. This is Nigeria. You have to wear decent clothes." Ya faɗa a fusace. "There's so much fucking heat here, Jalal. It's not my fault." Shiru yayi yana kallon ta. Wani sabon ɓacin rai na taso masa. Crazy bum short da rigar da bata rufe mata ciki ba ne a jikinta. Shigewa banɗaki yayi, ya bugo ƙofa da ƙarfi don babu amfanin ci gaba da maganar. Lokacin da ya fito daga banɗaki sai ya samu Kasi ta cire kayan ta saka wani floral gown ja da fari da yellow da ya kai mata iya gwiwa. "Is this decent enough for you?" Juya kansa yayi bai kula ta ba, ya tafi wajen closet ya fara neman kayan da zai saka. Har Cassandra ta fita daga ɗakin bai sake magana ba. Saboda ya san ran Hajiya ya ɓaci, sai bai sake sakowa ba har 'yan birthday party suka gama abinsu suka watse. A ɗaki ya yi sallar magariba saboda wani ciwon kai da ya taso masa. Actually, gudun haɗuwa da Hajiya ne ya hana shi fita. Sai da aka kira Isha sannan ya daure ya yi alwala ya fito. Ya haɗu da Cassandra a lobby za ta je ɗakinsa. Matsa mata yi ta wuce ba tare da ya mata magana ba. Bayan an yi sallar Isha, purposely sai ya ki dawowa gida da wuri, ya tsaya har kusan ƙarfe 10 kafin ya taho. Lokacin da ya shiga falo sai ya ci sa'a babu kowa. Ya yi sauri ya haura sama ya tafi ɗakin Junior don ya duba shi. Yaron har ya yi bacci ko kayan jikinsa bai cire ba. Ga nan gift kala-kala a kan gadonsa. Wasu a ƙasa, wasu ya buɗe, wasu bai buɗe ba. Da alama yana cikin buɗe gift ɗin ne bacci ya ɗauke shi. Ya gyara wa yaron kwanciya, ya tofa masa addu'a, ya kashe wutan ɗakin ya fito. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya shiga. "Hey," Cassandra ta taso daga inda take zaune a gaban mirror ta zo za ta rungume shi, ya dakatar da ita. "J love, I'm sorry." Ta sake ƙoƙarin shiga jikinsa amma ya wuce ta ya ce mata bacci yake ji.
Banɗaki ya shiga ya watsa ruwa, sannan ya fito ya saka kayan bacci ya kwanta, ko kula ta bai yi ba. Zuwa lokacin ta gama shafe-shafenta ta kwanta a gado. Ta kai hannunta ta taɓa shi, sai ya ture hannun ya matsa can nesa da ita. Wannan ya sa ta haƙura, ita ma ta juya masa baya ta fara bacci. Taɓa shi ya ji ana yi ta ƙasansa. Taɓa shi da ya ji ana yi ta ƙasansa ne ya sa shi buɗe ido tun ma kafin alarm ɗinsa na ƙarfe 4 ya buga. "Hey, stop, don't." Ya yi yunƙurin miƙewa, amma tuni Cassandra ta kifa kanta akan sandar girmansa. Hakan ya sa shi yin shirin dole. Ta riga ta san lagonsa sama da shekara 10, ta san ina ne weakness ɗinsa. Lokacin da ta gama yi masa wasa, ta haye samansa ta fara tuƙa shi. Tabbas idan ta wannan harkar ne, Cassandra karuwa ce. Kusan shekara guda rawansa da mace. Wannan ya sa ya mance da haushinta da yake ji. A karo na biyu da za su je, sai ya juya ta ya haye saman ta yi mata rumfa. Amma sai me, wannan iskar da ke kawo masa tunaninta ne ya sake hura masa kai. Wannan karan maimakon Cassandra, idanunsa ita suke kallo. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.